Bayan Allah ji mana. Bayan Allah. Davis! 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 Ababe, ai kika ji ana Babiris, ‘yan mata kenan. Ai sai ki tsaya ki ji ni.
Ban Allah lafiya?
In kika ji ana kakiyos.
Ya aka yi?
Kaka kenan. Eh? Lafiya kenan.
Ban Allah, wannan wani irin abu ne? Tun ɗazu ina tafiya sai bi na kake, lafiya?
So da ƙauna shi ke sa ka ga mace ta zo za ta gitta, kada ka a zo a yi babu kai, ka bi ta, ka yaɗa mata manufar ka ta san yaya.
Wannan shine dalilin da yasa tun daga nesa ina tafiya kana bi na. Kana ta min ihu a kai.
Soyayyar wayayu kenan. Saboda idan kika tafi Kannywood psychology, Kannywood psychology, akwai wannan subject. Da Allah ba tare da na ɓata miki lokaci ko kin ɓata min lokaci ba. Inda Allah ya sanya min son ki da ƙaunanki a zuciyata, kuma na ga ba zan iya barin a zuciyata in samu matsala ba.
Kaga, me kake so?
Allah, ɗan taimaka ki kwarara min lambobin ki a nan. Za mu yi magana.
Lamba na kawai kake so?
Saboda ai na san kina son lambar waya. Yawwa baby. Yawwa. Yanzu na kira ki, ina kira za ta shigo.
Waya ta tana wurin caji.
Amma duk tsakaninki da Allah, fi sabilillahi, wannan lambar ki ne.
Idan ka kira za ta shigo mana, na gaji da su.
Davis, kina jin an ce Davis ni ne. Davis, haka kawai na ganki ina son ki kuma in tsaya ina wani kawai, ni ba na kawai akan mace da nake. In na ganki dole in biyo ki in yaɗa miki manufa. Yawa, Allah na da zaki.
Babu cash.
Wato, kuna ji? Masha Allah. To, za ka tafi?
Eh, zan je kasuwa.
In ka tafi, don Allah ka sa ido, ka sa hankali. Kuma kar ka manta wannan mutumin na hannun dama na.
Malam Garba.
Malam Garba. Ka ce ina kai da shi. Jikin nawa ne ya ɗan yi ɗan zafi kaɗan. Shi yasa ba na zuwa, kai kake zuwa. Ko ba haka ba? To, kuma idan na warware, in Allah da abin da ke so na yi, sai in ƙara faɗaɗa wurin. Eh, saboda kai ma ka samu ka zauna. Saboda kai mutum ne mai hankali. Ka gani? Ai ka gani waje na yanda yake. Eh? Sai haƙuri kawai. Yaya mutanen abin nan suna zuwa kuwa? Da Zamfara.
A suna zuwa. Suna zuwa. Ai ko shekaran jiya ma Malam Usman ya zo, shi ma ya ce kaya ya koma.
Suna ƙoƙari fa.
A suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari don hanyar nan fa tashin hankali.
Wallahi suna ƙoƙari. Ai duk mace da kuke bi da hanyar nan, kuke bi da hanyar nan.
Wai, wallahi suna samun wahala. Wannan gurin, wannan bin hanyar nan a mota da wani abu, ai tashin hankali.
Wallahi ai yanzu Malam Garba ma ai yanzu ya kawo ɗansa shi ma kasuwa.
Ya? Mubarak an kai kasuwa.
Ai yanzu ya girma, yanzu shi ma sama saurayi.
To ai ba wai girma wani hankali ne.
Eh, gaskiya ne kuma.
Shi na wajen nawa da hankalin ai da sai kawo shi.
Wallahi gaskiya, dan Mubarak yanzu sai hankali wasu ga ɗan gemu ɗan sayar.
Eh, to mu shafa wani abu a gefe kuma akwai wani abu ɗin saje. To mana a da
Shi kenan. Shi kenan.
Babu cash, babu cash.
Ai ni ina mamakin wannan. Allah ka raba mu da talauci. Talauci bai ba a rayuwa. Shi ba ka ma jin sunan nasa. Talauci ko masifa. Ka tsaya ka ji duk wani abu mai wanda yake yi saɓani da talauci, za ka ji sunansa da daɗi. Arziki da daɗi. Yalwa kana faɗa a bakinka za ka ji da sunansa da daɗi. Wadata za ka ji sunan, kana faɗan fa shi ma sunan za ka ji. Da arziki da yalwa da wadata. Abu wajen nan wajen huɗu zuwa biyar. Na gaya ma wadata ka ji sunansa da daɗi, yalwa na gaya ma sunansa da daɗi, na gaya ma arziki ka ji sunansa da daɗi. Sa'an nan kuma kwanciyar hankali ka ji fa a kwance yake amma da daɗi. Ka gane? Sa'an nan kuma shi talauci baka ji ba Nasu kaskance, kunci, talauci, ai abu masifa ne. A ce kana cikin kunci ko kana cikin talauci. Kaga wannan biyan kowa sai dai ya rinka jajanta ma, in ka haɗu da mai imani ya taimaka ma.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu dan Allah an banda talauci fa a ce kamana wai irin wannan waya nake riƙewa. Kamana.
Wannan ai bibo ce. Kamar ka ne, kamar ka a ce kana riƙe wannan wayan bibo. Ai ka fi ƙarfin ka riƙe wannan wayar.
Kai ka gano ma haka. Amma ni yanzu baka san cewa in na gan irin yan manyan matan nan ma ba na iya zuwa in tunkari yarinya da wayar nan, sai dai in sauri in sa ta a jihun wando ma.
Kai fa ka san me matsalar ka? Mahaifinka iya da dukiya kuma kowa ya san mahaifinka mai dukiya ne, amma an ƙi a buɗa maka ka samu. Ne an ƙi a buɗa.
Eh, ai shi haka kake zurfin tunani haka?
Kuma ba kowa ba ne ya hana ka samu, wannan yayan naka, yaya Aminu, wallahi shine ya toshe komai.
Eh. Kuma wallahi haka abin yake. Wallahi haka abin yake. To kaga duk wasu abubuwa, duk wani dukiya na Alhaji, duk yaya Aminu ne ya bai kanka ya tattare. Kaga shagunansa na Kurmi shine yake kula da su. Shagunansa na Kwari shine yake kula da su. Shagunansa na Singa shi yake kula da su. Shagunansa na Ƙofar Ruwa duk shi yake kula da su.
To.
Shagunansa na Ƙofar Wambai shi yake kula da su. To ƙarewa ma dai in gaya ma na Ƙofar Ruwan nan inda 'yan dillalan motocin nan suke, su Hadimi, su Awwal Hadimi, shi kaɗai ya sani na san shi ya iya shaida cewa ni ɗan gidan Alhaji.
Ai kawai ni dai kallon ka nake ni kawai. Na ɗauke kamar wayo ni yanzu ni ne a matsayin wallahi ko ana ha maza ha mata sai na ɗiba kuma sai an bani wallahi.
Kai dai ba komai. Ta kuma babata tana iya bakin ƙoƙarinta, amma ba komai lokaci.
Amma dai gaskiya kamata dai ka san me za ka yi gaskiya.
Ba na son kawai sai na ga abin ya garga ta ci gargara, abin aka kasa samun mafita, ai sai abin da ba a so.
Yawwa. Gaskiya dai ka nemi mafita.
Saboda na lura kamar an fi son a rinka ɗebar dukiya.
To wai kai gidan ba a san ka ne ko menene wai?
Kawai dai ana ganin su a nasu tunanin wai kamar aka sakar min ko kuma aka bani zan ɓalle.
To wai me zai hana ka nemi wani malami ne ka je ka ɗan kai mishi kukanka ko za ka samu kai ma ka riƙa tsakura.
Faɗis kenan. Ai baka sani ba. Tun kafin kai tunanin haka ni na riga na yi wannan tunanin. Saboda ko malamin za ka je ka ce masa ya taya ka gaya wa Allah buƙatarka, to an ji zai gaya ma Allah. To amma kuma shi ma in ya gaya ma Allah ai ana son a yi sadaka. To ina na sadaka?
To amma kai haka za ka zauna kenan?
Ni yanzu na tsaya ne in ga iya gudun ruwansu. In ga iya gudun ruwansu. In gani ba dai tun ban kai haka ba kuma kullum girman nake ina kuma daɗa shiga cikin mutane. To idan matsin ya matsi aka matse ni ran da na ɓalle ba kuma sai abin da hali ya ba.
Kenan Allah ba da sa'a.
Kowa ba san shi tsohuwar dukiya ne a garin nan. Amma an ƙyasa sakin mun shi za ka gan shi fes fes ya sa kaya masu kyau ga mace kyakkyawa waye. Ni ko har tsoro har fargaba nake in je wajen budurwa ta ce min tana buƙatar wani abu. To ina zan yi? Ni zugun ita tagumi ta ina zan samu?
Wallahi ni ne kai ka san Allah cikin dare, wallahi cikin dare zan je in yi aika aika ba wanda ya sani.
Dai Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da talauci, talauci bai ba. Talauci da ƙunci bai ba.
Sai dai ba komai.
Allah kai gamo ga harawa kawai.
Gaskiya ni Alhaji dole zan gaya maka. Ba zai in barka ka zo ranar gobe kiyama ka tashi da shanyayyen ɓarin jiki ba. Bambancin da kake nuna a cikin gidan nan yayi yawa, yayi yawa. ‘Ya'yan nan dai babu agola a cikinsu. Amma ka ɗauki ɗan mowa ka tafi da shi kasuwa. Shi ko ɗan bora ka bar shi yana watan garira a layi. Ni gaskiya nake gaya maka. In ka ga za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba kuma 'ya'yan nan dai naka ne. Eh.
Kin gama?
A na dai faɗi iya abin da na faɗa.
Da kin ce kin gama sai in baki gaba ɗaya amsa. Me na gaya mana ki ce sai kin gaya mana shi ba san halin kowa ba. Duk yaron da yake tare da na san halin shi.
Ina sauraron ka, ai rayuwa ita faɗin faɗa ce.
In na ga dama. In ban ga dama ba zan faɗa ba. Kuma zan ci gaba da harkar ta.
Shikenan, ai ni na nusar da kai haƙƙin Allah ne a tare da kai.
Aikin Allah ya ce ka ɗauki yaro mara ji ka je ka jefa shi cikin dukiya.
Ni ban haifi fitinanne ba.
Zai yiwuwa. Amma na zo in daidaita halayensu, in shirya su, in ga na tafi da su. Yaron nan ya gudu na neme shi na rasa. Can bakin kasuwa fa na tada shi. Ana kiɗa yana wurin da maciji.
Yaron nan ya ci maganin maciji, ya ci maganin haure. Ba da wani abin da yake kai kai. Na kalli yaron nan bakin ciki ya kama ni a ce wai ɗana ne wannan yake wannan wasannin.
Ai kai ka so ka ja shi ka tafi da shi ka nuna masa inda ake neman arziki mana. Da abin da ya zama ma a garin nan ai kai ka sa shi ya zama. Shi yanzu dan uwan nasa ya zama haka mana. Da ka je ka sa shi a cikin arziki. Na haka ni kawai magana ɗaya ce. Ka kama ɗanka ka tafi da shi kasuwa. In kuma ka ƙi ji to ba za ka ƙi gani ba. Eh.
Wai kuɗi zan tattara miƙa mashi kenan. Ko in ce in ka je ɗibi kuɗi ka miƙa masu sai su wuce a ƙyale shi wuce. Ke kina gida fa kina zaune. Ba ki san me yake faruwa ba fa. Yaron nan ba ƙaramin rashin ji yake ba fa.
Da ka kama shi ka tafi da shi kasuwa, ai sai dai masu wasa da maciji in sun zo ya ɗau sadaka ya ba su, su kama hanya su wuce ne. Amma wannan bambanci har ina? Yaro kamar na zo da shi agolanci. Na menene wannan tashin hankali? Eh? Ni da kaf dangi na ba mai irin wannan hali. Ka fi kowa sani, kuma mugun hali ne da shi, kuma menene sai dai in ta ɗaya ɓangaren aka samu. Ni lafiya lau wallahi kamar ka sani.
To in yi hankali a kai shi kasuwa in yi hankali. Yaushe zan ɗauki wannan kai shi kasuwa ya kora mana kwastoma. Ni ba za ka kama ni da rashin ji ba.
Bate-bate dai ake tona ba ciki ba, kuma hannunka bai taɓa ruɓewa kayan
Shi ne nake gaya miki, shi yasa ba na son buɗe cikin mata. Amma ke kika tsokano mata. Ke haifi wannan yaro haka? Wannan yaro.
Ni dai ba akun da na zo da shi ba.
Babu cash, babu cash, babu cash, babu cash.
Baby, alhamdulillah aiki fa normal fa. Aiki wannan dai kawai ka a ce babu ne, amma dai alhamdulillah. Kin san komai yanzu ya tsaya cak. Gaba ɗaya an ƙasa ta kusa a ta koma ita zugun muta gumi.
Ka san me yasa na kira ka, Jabir?
A'a.
Daman anko ne da aka fitar na gidan 'yar gidan yayan nan tamu.
Ki Safiya?
Shi ne nace bara in gaya maka, na san za ka saya mun.
Alhamdulillah. Ai ni na yi farin ciki da na jama'a Allah ya sa kin yi ankon. Ai kin yi guda biyu.
A'a, ka fahimce ni.
Na fahimta.
An fidda anko ne kala biyu. To kuma an kawo, na ce ni a ajiye min na za ka zo ka biya min kuɗin ɗinki, kuɗin har da kuɗin ɗinki.
Haka ne. Gaskiya ni ma duk a mata ba ni da wanda ta fi ki dai irin a 'yan mata. Wallahi ke ɗin nake so, ke nake ƙauna, kuma duk yanda lokacin da kika shigo da buƙatar ki ko ta nawa ne sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Haba, ai na san za ka iya mun. In ba za ka iya mun ba, ai ina da kai bani da matsala.
Ba komai, duk inda zan shiga in fita in nemo kuɗi zan nemo miki. In ga na faranta miki. Sai dai matsala ɗaya ne, kin san halin da ƙasa yanzu take. Kashi wahala take. Kashi na wahala. In na samu kai in kawo miki, in kuma ban samu kashi ba sai mu ga ya za a yi.
Gaskiya ne, ai ko ba cash ma ai ana transfer.
Hau kina an san transfer?
A'a, sai ka yi transfer ko tsakar dare ne sai ka tashi ka zauna ka yi transfer, amma ba za ka iya tashi ba, ni zan iya tashin ka na kira ka a waya ka tashi.
Allah baby, to ba komai, in kika tashe ni sai amfani da dama biyu. In miki transfer ni kuma in tashi in yi lafilfili.
Ai buƙata ta buƙatar ka ce.
Haka ne, haka ne baby. Gaya ma Allah damuwa na.
Gaskiya ne.
Eh, dan shi kaɗai zai iya yaye ni. Ba komi. Allah ya bani in miki.
Allah ya baka.
Mun amin. Kar ki ji komi. Zan shiga in fita in ga na nemo kuɗi in faranta miki. Dan ni dai duk abin da zan in ga na faranta ma ƴa mace ni shine a gabana.
A kanmu mata mu nawa ne haka kake da su?
A'a, ba wai fa wasu ba, ke nike nufi.
To ai ka sa zuciyata ta buga ta yi wani dim didim.
Na fahimci ku mata kuna da kishi, amma mu mazan nan da kuke ganin mu mun fi ku kishi, mu namu danne shi muke.
Kai kaɗai nake kula, ba ni da wanda ya fi ka.
Kuma ni babba abin da ma na sa a gabana wanda wuce in ga na shiga na fita na samo kuɗin aurenki saboda kan wani ya zo ya man bypass. Ba matsala. Yawwa, kar ki ji komi. Insha Allah zan shiga in fita in nemo miki.
To shi kenan, ni ma na gode.
Ba matsala, ba matsala. Eh, kawai yadda ake ciki in cash ne ya samu, to in kuma na ji cash ɗin zai wahala sai ki turo min da akawun number kawai sai in tura miki. Eh, miki transfer. Ba komi. Eh, sai an jima.
Ta gajiya.
Sai an jima.
Babu cash.
Up your mouth. Kuna jin turanci. Baba, dama cewa ne tunda kana bacci ba zan tashe ka ba. Saboda ba daɗi mutum ya samu kwanciyar hankali da lumana yana baccin rana ka tashe shi. Kajin nan kullum abin da suke ni bana jin daɗi.
Ba na so ki ba. Kina ina ne?
Ai sai ka tambaye ni me zan musu. Kawai shi kenan kaji saboda sun raina ma mutane hankali. Shi kenan ku kenan ba ku da aikin yi sai ku hana mutane bacci, ku hana mutane sakat, ku hana iyayena bacci, ku hana ni bacci. An yi dare dan a huta, bayan Allah su huta sai ku dame mu da hayaniya.
Gaskiya.
Kin ga kajin nan gaba ɗaya in baki manta ba. In na fahimce ku, ke ce za ki iya fahimta ta saboda shi ba zai fahimce ni ba saboda ya sa wani abu a ransa, ya sa gilli a ransa. To in ba gilli ba, umma, kin ga kajin nan babban abin da yake faruwa. In kuka fito za ku yi sallar lafiyar filin nan dare, ina jin motsin ku, kajin nan suke damun ku ta abin nan. To shine na je na samu, kin san komai a rayuwa ana son ka samu fatawa. Na je na samu wani tsohon malamin mu na Islamiyya, na ce mishi idan kaji suna hana iyaye na bacci da kwanciyar hankali da lumana, me ya kamata a yi musu? Shin kaji jinnu suna taɓa su ne koko mutane ne suke taɓa su? Ya ce min ai jinnu ma yana iya hawa kan dabba.
Ni na ɗauka ma mura tsuntsayen nan da na ji a rediyo ana ta cewa kaji sun kama abu a karkashe. Na ɗauka gyangyaɗi ka ga wata tana za ta sa.
To shi ne sai na ce masa, sai ya ce ya istihara ya gani, sai ya gano kajin nan ashe aljannu ne a kan rugu-rugu rugu-rugu na gidajen gona. Shi ne sai na ce masa to yanzu me ya kamata a yi? Ya ce ya kamata a kawo su ko kuma in kawo ɗaya daga ciki ya fara mata ruƙiyya. Idan Allah ya sa yawa ɗaya ruƙiyya, yawa ɗaya ruƙiyya, Allah ya sa sai shiga ta aljannan saboda shi ne shi kuma baba ya fito. Da fa ya fito da yake da wani abu a ransa shi ne ya kirawo ki. To ka dai ji abin da ne niyan yi.
To
Kuma zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya.
mayar Yawwa aji. Aji. Ba zan ce maka ta ka kai ka ba ne.
Sai ka fi son a rinka barin su.
Mayar da ka ce.
Ka fi son a bar su.
Da ce ka Da ce ka ba ne.
Masa kayan.
Ku ta tayi, ku ta tayi.
Kai, kai, dawo.
Ban gane ɓarawo.
Ɓarawo. Da na ce To, zo ka tafi ɓarawo.
Allah raba ni da sata.
Allah ya raba ni da ɓarawo, ban haifi ɓarawo. Allah ya da kuma ba zan haifa ba. Ahali na iri iri na. Gida annabi babu ɓarawo.
Banza mutum ne. Yayan ka ya ɗauke ka ya ja ka kai ka kasuwa ka ki zama. Yanzu ka zo nan ka zo za ka sake mana kasuwa. A ce ka za mu ɗauki ɗaya ɗaya nan. An sake ɗaukar
Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya.
Azzannu zambun walau kana haƙƙo.
Yanzu ni ba abin da yake raina ba kenan, kai kuma ka sa wannan abin a ranka. Allah umma na yi fushi da gidan. Kafa na ya ga aiki da gidan nan. Wallahi yanzu na yi barin gidan nan.
Ka tafi. Ka fi jirgin ka tafi.
Ina jin dai ko wani abun aka haɗa da fatar jaba aka yi muku tsakaninku aka farra ku. Wallahi Allah. Amma ka haifi ɗa a cikin ka wannan mummunar tsana ta mecece? In shi wancan an ce yan ubanci ne, kai kuma yan uwanci ne ko me?
Mu je ciki.
A wurin ka duk muka In shiga ina?
Mu je ciki. To na ƙi in baki a nan, wato in baki a nan kike ku ta kira shi bai nisa ba ki bashi ya saba aiki. Ba zan baki ba. Wallahi ki shiga. Na ciki.
To menene kaza?
Eh.
Na ga kejin nan yaron nan shi ya buga shi.
Mm.
Kajin nan shi ya siyo kuɗin ka a bola ya zo ya zuba. Me yana abin cin kuka a ciki?
Mu je.
Kare kaza, ni in ɗauka kaza. Allah ya kiyaye. Kawai. Kare. Kaza.
Ka ji ku zo muku lafiya. Da Allah ba ka. Ke da kike faɗin wannan. Yaron nan su zo.
To, kaga dai abin da ya sa na ce mu zo mu zauna, kaga dai yanzu ya fita. Kaga wannan abin da Alhaji yake maka. Kai ma fa da halin kan an tona. Ka duba ka ga dai Aminu ɗan uwanka ne, shi yanzu ƙarfinsa ya fara tafiya, shekaru sun fara cin mai. Kai yanzu kake ɗagowa. Kamata yayi a ce ka nutsu. Duk dukiya Alhaji za ta dawo hannunka ne. Amma ka zauna sai shashanci, tafiya ba guzuri, kai kenan jikin wancan bango, inuwa ta ƙare ka koma ƙarƙashin waccan katanga, katanga take bishiya. Iye? Daga wurin 'yan karta sai wurin 'yan lido sai wurin 'yan wat.
Dama ni tunda an zo wajen ita uwa ita ce abin wa kuka har ta lallashi ɗanta.
Gani nan an yi wa sarere ni ba a ta kaina. Kawai gaba ɗaya in ban da ke da Allah ya samu ya miki son da ƙauna da ƙauna na a zuciyarki ma, da shi kenan ni abin ya haɗu ya min yawa. To, shi yasa daga kawai an abin nan yanzu in ma inda an so a taimaka min magana ta Allah, me zai hana? Ai ba sai lalai kasuwa ba. Ga shagunan Alhaji nan wanda ba a kasuwa suke ba, na wajen kasuwa.
Dan Allah dan Annabi ka tsaya ka nutsu. Ka nutsu Aminu ya bar maka kasuwa. Saboda in Alhaji ya ga ka nutsu, duk wani abin da yake maka ina fa sani ba fa ƙiyayya ba ce ta sa yake maka. Ba wanda ya ƙi a ce nasa ne fi na kowa fa. Ai kowa ya fi so a ce nagari ne nasa. Tun da kai kana nema ka barbaɗa kanka, dole shi ma ya taimaka. Ni ce dai ranar dole wai sai naka daɗin zama sai bare. Ka san ita uwa duk bala'i ba za ta gudu ta baɗa ba. To ni abin da nake so da kai dan Allah dan Annabi ka nutsu. Ka tafi kasuwan nan ka ga sirrin kasuwan nan.
Za a yi haka magana ta Allah, ni abin da na so tunda an zo wajen kin gano dama uwa ita ce wanda za ka iya kai wata kukanka ta share ma. In ka cire daga wancan ƙarshe dai tankar dai wanda za ka fara gaya ma kukanka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne zai share ma nan take, jira yake ma ka roƙe shi ya biya ya amsa maka. To yanzu kin gani Umma, ni wannan abin da aka yi wa sarere da ni sai a samu shago cikin wa'incan na shagon, sai a samu guda ɗaya sai a cire shi. In aka cire shi ni kuma sai a gwada ni a ciki a ga yaya iya hankali na.
To shi wancan kuma da aka zare wanda yake zaune shi kuma a yaya ne?
Sai a haɗa shi da ɗan uwansa wancan wanda ba a cire ba sai su yi magani.
To kuma magana ka fa akwai ɗan alamun gaskiya a ciki. Amma to meye bambancin shagon kasuwa da na waje?
Kasuwancin na yanzu yadda aka tsananta ma wani gurin a shagunan kasuwar, ai kin ga waje ba a tsananta ba. To kin ga sai a sama min a waje ni ma in sassauta ma mutane su samu sauƙi. Kin gani?
To za dai ka je na wajen.
In dai an samu na waje ni zan yi.
To shi kenan zan masa magana. Ni in dai har za ka nutsu, ai mun alƙawarin za ka nutsu.
Insha Allah.
To ni kuma zan tara aradu da ka, zan samu Alhaji. Mu yi kowace wacce.
In dai aka yi min wannan in Allah ya so da aka sani a shago zan zo.
Wallahi tallahi ba dan ina wa Alhaji a tsaye kara kara a kanka ba. Da tar ya she mai ka.
In gode ma Allah ma Umma. Tunda dai duk ba a taɓa zuwa da motar kwana-kwana ƙofar gidan nan ko da jiniya. An aiko daga area command ana nema na na fasa kai. Ko na yi wani abu.
Na ɗauka gobara za ka kunna kake kiran motar kwana-kwana. Oh, Allah ka shirya.
Umma, talauci in yayi yawa Allah na tuba.
Ba cash. Ba cash.
Abin da ya sa na kira ka na ce kafin ka tafi kasuwa ka zo. Wannan shashashan yaro in za ka tafi kasuwa ka riƙe hannun shi ku tafi ka nuna masa in ya iya dan kanshi, in bai iya ba shi kenan kawai. Jabir.
To ai Alhaji ba zai yi ba, saboda ni da shi na kira shi, na kira shi, na nuna masa lalle ya kamata ya zo mu fara zuwa kasuwan nan, mu fara nuna masa yadda abubuwan nan suke yaƙi. Ba sai da rage da shi ba.
Kamar ya ba zai ba. To zai yi. Ni da shi mun yi magana zai yi. Amma ba zai bi ka kasuwa a je a samun yaro a wani mummunan yanayi ba. Mun yi magana da shi shaguna ɗaiɗaiwa na layuka da Alhaji yake da su. A ciki za a ba shi guda ɗaya inda zai je ya zauna ya kasuwanci.
To Umma, ina aka taɓa yin haka? Ai ba zai yi ba haka kawai lokaci ɗaya mutum bai san sirrin abu ba a zo a ɗauki dukiya a ɗora shi a kai. Ai kamar ka ɗauki sisi ne kwandala ne ka jefa a cikin teku, ai ba zai yi ba. Dole sai an nuna masa ya koya ya iya kafin nan a ba shi dama.
Me asararka a cikin an ɗau ƙwandala an jefa a teku? Menene asararka a ciki? Eh? Ɗan ubanci tun da rai? Wata irin rayuwa ce wannan? Kai da ɗan uwanka a madadin ka ja shi ka nuna masa hanyar arziki, amma sai ture shi kake yi.
Aminu, in za ka tafi tafi da shi. Inda ka ga ya dace da ya sa shi, ka sa shi kawai.
Ba fa zai bi shi kasuwa ba. Ba zai bi shi kasuwa ba, shago za a samu guda ɗaya a ba shi. Eh, in ya so ya salwantar ɗin a sannayi.
Ya shiga ciki. Me na faɗa maka ne?
Wai ai ta fahimta ne kar ta ga kamar ko ba a so.
Ya ba a so ma me za ta yi?
Eh, zan ɗauke shi, zan kai shi.
Me ku je?
Sai a haɗa shi da wani riƙa ɗan kallon yadda ake abubuwan.
A?
In ya mai da hankali ko ya
Ga kai shi kan gaban ka.
Aminu ka kiyaye ni, wallahi za mu haɗu farmakon kai da kai.
To ka bar shi, ka bar shi ku tafi.
Ɗan uwanka a bar shi.
Tafi kasuwa. A bar shi.
Ita Umma ba ta gane ba.
Dole rabu da ka gani. Ya muna magana An daidaita abun inda zai je yaro ya ɗan abu da ki zo kina cewa zaki gyara. A baki kawai ka
Kasuwa sai an yanzu a zo mutum ya zo yanzu misali ya zo ya kawo ₦1,000 a bashi kayan miliyan 1. Wannan ba za a fita ba.
Idan ya saka shi a shago, kuma menene ya asara?
Ya sa A ni kuɗin sa.
Eh.
Kudin sa
Rawa kai aka ba.
Kira shi, zan kira shi a dan waje.
Ku je ka idan ka fashe shi gaban shago. Kai zan za mu
Zan san yadda za a yi. Mutum kana so a kai shi, za a kai shi.
Tashi jika.
Ya tafi da shi.
Tashi jika.
Kai da kai ai abubuwa da kai a cire ka daga sarki a sa ka mai unguwa.
Ina da ne ma fari.
Ga ɗan da na tsinto a bola. Ɗan bora. Haka kawai kana tafe kana wani tata. Yayin da shi ba zai yiwu ba. Duk wacce za a yi sai dai a yi kowace wacce ta cikin ta sha giya ya cikin ta. Na menene? In ma kafin mahaifiyarsa ta mutu zuwa ta aka mata wani surkullen ta mallake ka. To ga kare tambayar masu tambaya.